Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da asuba, da fatan an waye gari lafiya. Murtala Faruk Sanyinna ne tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin mu na safiyar yau. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hauwa da kanun labarai.
Sojojin Ukraine sun ce dakaran Rasha sun kai makasar hari cikin dare da amfani da jirage marasa matuƙi. Ƙasashen Jamus, Birtaniya da Amurka sun yi Allah wadai da ƙarin makamashin uranium da Iran ke samarwa mai ingancin kashi 60 daga cikin 100.
Bayan labaran duniya za ku ji cewa yayin da Majalisar Dokokin Najeriya ke shirin kammala tattaunawa kan ƙudurin dokar kasafin kuɗi, masana na nazarin basukan da ke tattare da kasafin kuɗin da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gabatar, inda ya haifar da cece a majalisar dokokin.
Bashi ya yi mana katutu, wasu daga cikin bashin namu ma mun kasa biyan kuɗin ruwa. Yawancin jama'a suna ganin ana ma mutane susa ba inda yake musu ƙaiƙayi ba.
A ƙasar Ghana kuma mata na ƙorafin fuskantar ƙalubale da dama da suke fatan ganin hukumomi sun mai da hankali kansu a sabuwar shekara mai kamawa ta 2024.
Duka ya zama kamar hukumomi ba kula da ba kai arakan mata wurin hukumomi ko assemblyman ko sarakan gari, shi ya kawo wanga matsala.
Za mu kawo muku shirin Manuniya kuma kamar kowace Juma'a, yau ma za ku ji nasiha daga bakin malamai. To amma kafin nan sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da asuba, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A jiya Alhamis ne hukumar ƙidayar jama'a ta Amurka ta fitar da adadin da ya nuna cewa yawan al'ummar duniya ya ƙaru a shekara guda da yawan mutane da suka kai miliyan 75. Inda a ranar da za a shiga sabuwar shekara adadin mutane a duniya zai kai sama da biliyan 8. Karuwar a duniya baki ɗaya a shekarar da ta gabata ya kasance ne a ƙasa da kashi 1 daga cikin 100. Yayin da a farkon shekarar 2024 hukumar ƙidayar jama'a ta ce ana sa ran haihuwa da kashi 4.3 da mutuwa biyu a cikin kowane sakan guda a faɗin duniya. Adadin karuwar jama'a a Amurka a shekarar da ta gabata ya kasance ne ƙasa da kashi 1 daga cikin 100, kimanin rabin adadin na duniya baki ɗaya. Amurka ta samu karuwar jama'a da mutane miliyan 1.700, inda adadin al'ummar ta zuwa sabuwar shekarar nan mai zuwa zai cimma mutane miliyan 335,800. A jiya Alhamis sojojin Ukraine suka ce dakaran Rasha sun kai mata hari cikin dare ta amfani da jirage marasa matuƙi takwas da suka kaddamar daga yankin Rasha da ke kusa da kogin Azov. Dakarun saman Ukraine sun sanar ta kafa Telegram cewa dakarun tsaron sararin samaniyar ta sun yi nasarar kakaɓo bakwai daga cikin jiragen marasa matuƙi da aka harba zuwa yankunan Dnipropetrovsk da Kirovohrad da Zaporozhye. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa a jiya Alhamis cewa dakarun sun daƙile wani harin jirage marasa matuƙi biyu na Ukraine da ya kaikaici Crimea. Su ma jami'an Ukraine ɗin a jiya Alhamis suka ce wani jirgin ruwan dakon kaya mai tutar Panama ya kai ma wani jirgin ruwan Rasha karo a kogin Bahar Aswad, lamarin da ya haddasa tashin wuta a jirgin ya kuma yi sanadiyar raunata mutane biyu. A jiya Alhamis shugaban mulkin kama karya na Belarus ya halarci wani taron da gwamnati ta shirya da yaran da aka shigo da su daga ƙasar daga yankunan Ukraine da Rasha ke iko da su, inda a fili ya yi kunnen uwar shegu da korafin da ƙasashen duniya ke yi game da shiga sharaba shanu da ƙasar shi ke yi a kwashe yaran Ukraine da Moscow ke yi. Da yake magana a yayin taron bikin tarbar wani sabon rukunin yaran na Ukraine gabanin hutun sabuwar shekara, shugaba Alexander Lukashenko ya sha alwashin rungumar yaran, ya ce za mu kai su gidajenmu, mu adana su, mu kuma samar musu da ƙuruciya ingantacciya. Jami'an Belarus ɗin dai ba su faɗi adadin yaran na Ukraine da aka shigo da su cikin ƙasar ba. Wani nazari na kwana-kwanan nan da jami'ar Yale ta gudanar ya gano cewa sama da yaran Ukraine 2,400 'yan shekaru 6 zuwa 17 ne aka shiga da su Belarus daga yankunan Ukraine huɗu da wani ɗan adadi na dakarun Rashan ya mamaye. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Hauwa za ta sake dawowa da labaran duniya kashi na biyu, to amma kafin nan bari mu so takun a Najeriya.
Yanzu haka majalisar dokokin ƙasar ta Najeriya sun yi nisa kan aikin ƙudurin dokar kasafin kuɗin shekara ta 2024 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike mata, wanda ke cike da buƙatar ciwo basuka domin aiwatar da shi. To sai dai masana na ci gaba da yin hannunka mai sanda kan ɗimbin basukan da ke cikin kasafin kuɗin da ma sauran wasu basukan da yanzu haka suka yi wa ƙasar katutu. Daga Abuja ga rahoton Madina Dauda.
A wani rahoto da ofishin kula da basussuka DMO ya fitar a kwata na biyu na wannan shekara ya nuna cewa basussuka waɗanda aka ciwo su daga waje da cikin gida sun kai naira tiriliyan 87.38. Kuma shine karan farko da za a ciwo bashi mai yawan irin wannan, duk da cewa an haɗa ne da wanda gwamnatin baya ta ciwo, shi yasa aka samu yawan kuɗin har naira tiriliyan 87.38. Wannan lamarin ya ɗauki hankalin masana tattalin arziki a ƙasar, inda suka ba da shawarwari kan yadda za a sarrafa kuɗaɗen idan har ana so a samu nasara wajen tara kuɗaɗen shiga masu yawa da za su taimaka wajen biyan basussukan. Shu'aibu Idris Miƙati ƙwararre ne a fannin tattalin arziki, ga abin da yake cewa.
A yanzu yadda ƙasar Najeriya take, ta ciwo bashi, kusan za mu iya cewa bashi ya yi mana katutu. Wasu daga cikin bashi namu ma mun kasa biyan kuɗin ruwa da ake bin mu. Yawancin jama'a suna ganin kamar ana ma mutane susa ba inda yake musu ƙaiƙayi ba. Za ka ga cewa jama'an Najeriya kusan kowane lokaci muna ƙara zama cikin talauci ne. Ya kamata a ce an fitar da kasida da kuma yadda za a yi a tallafa ma mai ƙaramin ƙarfi, mai ƙaramin sana'a da ma 'yan makaranta da sauran jama'an ƙasa, ko da ma ba sa aikin komai, a samu wata hanya da za a rinka tallafa masu su san cewa akwai gwamnati. Koko a saman ma yaran mu aikin yi, a saman ma talakawa hanyoyin da za su yi sana'a ko za su mai da taro sisi, ta nan ne za a yi maganin tashin hankalin da yake addaban mutane.
A nashi ra'ayin, masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu ya suka ne da kakkausar murya cewa wannan bashi zai iya kawo tarnaki a kasafin kuɗin baɗi.
Ya nuna cewa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi sun ci basussuka masu yawan gaske kenan, wanda kuma wannan zai yi tarnaki a kuɗaɗen shiga da ake tarawa, saboda yawan kuɗaɗen da za a tanadar wajen biyan waɗannan kuɗaɗe, abin da ake ce mishi debt servicing, a kowace shekara. Kuma wannan ya nuna cewa da dama daga cikin kasafin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya za ta gabatar da gwamnatin jihohi, to zai zama kasafin kuɗi ne mai gibi, kuma gibin zai girma sosai. Sannan kuma abubuwan da duk aka yi tanaji na gina tattalin arzikin ƙasa zai zama yana da wahala a ci gaba da aiwatar da shi ba tare da matsaloli ba, sai dai in an dakatar da basussukan da za a ci gaba da ciwo tattalin arzikin ƙasa saboda a samu a rage basussukan da suka taru.
Shi kuwa mai nazari a al'amuran yau da kullum kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, ya yi ƙarin bayani ne akan hakan.
Shi dai bashi muna yaudarar kanmu kuma muna jahiltar kanmu akan menene ma bashi. A gaskiya ko a ina bashi yake, ko a ƙaramin mutum ko a babban mutum ko a gida ko a waje ko a ƙasa ko a wato al'umma, bashi tsayawa ce ta kasuwanci. Duk wanda yake neman bashi, kasuwanci ya zo ya shiga. Wato kasuwancin kala biyu ne. Wanda zai bashi bashin yana neman karuwa akan cewa da ya wannan taimakon kuma ya ba da wa'annan kuɗaɗen, shi ma yayi ne saboda wani alheri zai zo masa. Shine idan aka dawo masa da kuɗin nan, za a dawo masa da ruwa, har ma kuma zai iya buƙatar wata martaba da mutunci da wasu ma umarni da zai rinka bayarwa, yana da dama akan wanda ya bawa bashin nan. Kowanne da mai karɓa da mai nema a bashi irin na duniya da muka sani yanzu. To irin bashin da muke karɓa a Najeriya kenan. Wato shine bashin sharholiya.
Abin jira a gani shine irin matakan da gwamnati za ta ɗauka wajen buɗe hanyoyin samun kuɗaɗen shiga masu ƙarfi idan har za a biya waɗannan basussuka a cikin lokacin da aka ƙayyade. Madina Dauda, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda, kuna tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga Hauwa ta dawo da ƙarashin labaran duniya.
A jiya Alhamis ne ƙasashen Jamus, Birtaniya da Amurka suka yi Allah wadai da ƙarin makamashin uranium da Iran ke samarwa mai ingancin kashi 60 daga cikin 100 da ya kusa kaiwa ga amfani a matsayin makamashin nukiliya.
A wata sanarwa haɗin gwiwa, ƙawayen ƙasashen ba su ambaci sakamakon da Iran ɗin ka iya fuskanta ba a dalilin ƙarin da ta yi a samar da makamashin uranium ɗin, amma sun yi kira da ta sauya akalarta, suka kuma ce suna nan kan batunsu na samun mafita bisa diflomasiyya a kan kai ruwa ranar da ake yi game da shirin Tehran ɗin na nukiliya. Sanarwar ta kara da cewa samar da ingantaccen makamashin uranium da Iran ke yi ba shi da wata sahihiyar hujja cewa za a yi amfani da shi ne domin farar hula. Tun bayan da Isra'ilan ta soma yaƙi da Hamas da ke da iko a Gaza, ɓangarorin da ke samun goyon bayan Iran suka riƙa ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare akan jiragen ruwa a kogin Bahar Aswad da kan dakaran Amurka da ke Iraki da Siriya, lamarin da ya ƙara haifar da zaman zulumi a yankin. A cikin watan nan ne gwamnatin Kenya ta bayyana aniyarta na kasancewa kan bakanta akan wani shiri da ta ce zai taimaka ga magance matsalar jabin wayoyin salula, amma masu fafutukan kare hakkin kafofin sadarwar zamani suka ce hakan zai kasance haɗari ga sirrikan jama'a. Tun a farkon watan nan ministan yaɗa labarai, sadarwa da tattalin arziki na zamanin ta ƙasar Kenya, Eliud Owalo, ya ce gwamnati ta shirya tsaf domin aiwatar da tsarin mai suna DMS, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Reuters ya rawaito a makon nan. Shirin zai ba hukumar tsare-tsare da tafiyar da al'amuran sadarwa na ƙasar damar samun namba ta musamman ta kowace wayar hannu a ƙasar ta Kenya domin toshe na'urorin jabu. Owalo ya ce manufar shirin shine aka wato shine taka birki ga gudanarwa da na'urorin jabu da na sata a ƙasar ta Kenya da kuma inganta tsaro a kafafen sadarwar zamani.
Hauwa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A ƙasar Ghana, mata na ci gaba da bayyana ɗimbin ƙalubalen da suke ce suna fuskanta, waɗanda a cewarsu sun yi tarnaƙi ga samun ci gaban rayuwarsu. A wata zantawa da wakiliyarmu Hauwa Abdulkarim, matan sun yi kira ga hukumomin ƙasar da su yi duba tare da makasudin tunkarar ƙalubalen a yayin da aka doshi sabuwar shekara ta 2024.
Sunana Suwaibatu Tanko Yaro. Akwai matsaloli sosai, mata na gajiya daga Ganan ga. Na san wani da ya haifu da wata 40 years ago. Yariyan ta haifu, jikoki bai taba duba ba, shi ke ba da order. Duka ya zama kamar hukumomi ba su kula da ba kai arakan mata wurin hukumomi ko assemblyman ko sarakan gari, shi ya kawo wanga matsala. Matan mu garin ga sosai su special suke wa. Da yawa kuma ba wani aiki mai kyau. Mace ta je gidan aiki ba ta samu, ita za ta ciyar da gida. Mata sun zama kamar ma'aikatan cikin gari. Ya kamata hankali ya zo kan mata, mata a kula da mu sosai.
Kina magana da Aishatu Halid. Yanzu mata pressure ma ke kashe, domin instead of government e tange mu, bai tangiyan matan yasa at least muna wish kamar 2024 da shiga mu samu government ta kula da mata, ya sa himma cikin mata, domin yanzu wallahi pressure na kashe mata gida, domin problem duka na kan mata. Miji ya ce aiki ba kuɗi, duka ya zama kan mace. Ana korin ka landlord, mace ya fi ki waste and means kan da daki ya ki biya kuɗin daki ki da mijinki ya ku zama. Don problem ya yawa. In ka tashi problem one wurin school fees, daki ma bai ya baka kuɗi abinci bai ya zo. In aka shiga gidaje, wanda ke ya ci abinci 3 days a day, wallahi bai samun shi easy.
Sunana Muhammad Mahfuz Bashir, mai wakiltan unguwan Gwaimomo Electoral Area. A mata dai kan suna fuskantar da matsaloli da dama. Idan an duba wurin zuwa makarantar yara matasa mata, akwai babban matsala. Ka duba su da tari da yawa ana ba maza muhimmanci fiye akan mata, kuma da bai kamata ya kasance haka ba. Ya'ya mata kuma suna da muhimmanci sosai, sabili da in an karantar da mace yana nan kusan ne kamar an karantar da al'umma duk baki ɗaya. Tun su mata suke karantarwa tun yara suna ɗan ƙanana.
Wasu 'yan ƙasar Ghana kenan a tattaunawar su da wakiliyarmu Hawawu Abdulkarim. Masaurare, yanzu agogo a nan Washington DC yana cewa ƙarfe 12 da minti 14 na dare. Kuma kada manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya. Mai sauraro, waiwayen wai ga batutuwan da suka faru a shekarar nan da ke shirin karewa ya kai mu ga maganar murgina maɗuɗin kuɗi zuwa majalisar tarayyar Najeriya da ke cikin manyan matsalolin da aka dinga tattake guri.
Ya kamata yanzu muna kasafin kuɗi na tiriliyan 50, 60 har 70.
Sai a ce an ɗauki mota ta miliyan 120. Duk ran da aka cika tankinta 50,000 zuwa 70,000, an biya kuɗin albashin wurin mutane uku kenan, leburori.
Shi ɗan majalisa inda yake samun kuɗin shi ba wurin albashi ba ne, wurin allowance ne.
Ni dan majalisa ne, an sa mini miliyan 2 a cikin account ɗina, wanda kuma ba yau aka fara sa mini miliyan 2 ba. Nawa ne kuɗin nan ne ake ta wani cece kuce?
Wani babban batun bugun cikin gida ma shine caccakar da mawaƙi Rarara wa wanda ake ganin shi ya ɗaga darajar shi a harkar siyasar ƙasar nan, wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Gwamnatin da nake tsammani idan za a yi kaso, gwamnatin Buhari, in an zo an zuba ministoci guda 10, a ce Rarara ɗauki biyu, saboda ko baka so na gwamnatin Buhari zaka ce na ba da 20 ko 15%, ko shi shugaban ƙasan bai ba 10% ba.
Abin da yau Buhari ba abu ne sabo ba. Sai haka yayi wa Shekarau, yayi wa Takai, yayi wa Kwankwaso, yayi wa Tanko Yakasai, yayi wa Baraka Sani, yayi wa Sanusi Lamido. Sannan kuma ba wanda zai mamakin zai wa Sha'aban Sharaɗa, amma yayi masa.
Waɗannan faso mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin sabon shirin Manuniyan da kan fito muku da harkar harkallar siyasa da kuma gungura harkar gwamnati don ganin komai a sarari. Shiri na 150 dindin kuma na ƙarshe cikin jerin waiwayen Manuniyan da muka ɗaukar muku alkawari. Alkawarin kuma shi wasu 'yan Najeriya ke ganin mawaƙi Rarara ya gaza riƙe wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da wasu ke ganin ai shi ne nan ma ya ƙara wa Rararan taurari. Maganar Rararan da sauran damban dambarwar siyasa kuma na cikin batutuwan da Manuniyar yau ta yi nazari.
A gaya ma talaka gaskiya, Buhari ya kashe ƙasa, ya rushe ƙasa. Da dole in zo fito magana nan. Saboda yanzu a gwamnatin Buhari kiri-kiri duk bala'in da muka yi muka gama, a ƙarshen rayuwa ta kaso a ɗauka. Gwamnatin da nake tsammani idan za a yi kaso, gwamnatin Buhari, in an zo an zuba ministoci guda 10, a ce Rarara ɗauki biyu. In an zo an raba MD, a ce in goma goma ne, ni ɗauki 15. Saboda duk wanda ya kina ko baka so na gwamnatin Buhari zaka ce na ba da 20 ko 15%, ko shi shugaban kasan bai ba 10% ba.
Kalaman shi dai ba su nuna cikakkiyar da'a ba, amma ni hankali na bai sako akan kalamansa akan Buhari ba. Ni ina nazari ne akan mawaka. Ban yi mamaki ba, saboda in ka ɗauki waƙoƙinsa akalla ba a ƙasar ba guda 30 zuwa 35 wanda ya yi akan 'yan siyasar Kano, to za ka ga cewa abin da yau Buhari ba abu ne sabo ba. Abin da ya saba da shi shine yau yana tare da mutum, kuma abin mamaki ba dole ne su bata da mutumin ba, amma idan wani ya bata da wannan mutumin da yake tare da shi, mutumin zai iya bashi kuɗi ya ce ya zagi wancan mutumin, sai ya zage shi. Sai haka yayi wa Shekarau, yayi wa Takai, yayi wa Kwankwaso, yayi wa Tanko Yakasai, yayi wa Baraka Sani, yayi wa Sanusi Lamido. Sannan kuma ba wanda zai yi mamakin zai wa Sha'aban Sharaɗa, amma ya yi masa. Saboda haka ko kuna tare da shi, idan wani ya biya shi kuɗi ya ce ya yi maka zambo, to zai yi maka.
Mun sadaukar da kai, an hana shigo da kayan nan, an hana ba da kuɗin nan, mun tagayyara, abincin ya yi tsada.
Duk waɗannan wahalar da muka sha, mun sha ta a banza. Wataƙila wannan gwamnatin tana ƙoƙarin duk abin da waccan gwamnatin ta gabace ta, tana ƙoƙari ta warware su, ko da dalilin haka ko babu. Ɗan ƙananan abubuwa, dan me yasa zan ɗauki dola in je in ba mutanen da suke yi a China, in hana mutane na nan aiki?
Batun Abdullahi Adamu yana kaza ko baya kaza ba tashi wanda ba sai yanzu. An yi noma, an girbi, an kai lokacin ci, kowa gwani ne yanzu. Abdullahi Adamu shine mai laifi. Duk abin da ya same ni na amince, kuma za a yi rigima da ni a cikin shugabancin ABC ba in Allah so yarda. Allah ya bani wannan matsayi, Allah shi ya san wakafin fitana, ba wani mahaluki da zai canza wannan.
Yunkurin ƙarin albashi ga 'yan majalisar ƙasa a Najeriya na cikin batutuwan da suka tada ƙura har ma da wani irin baƙin hadari.
Ke fa kin iya ƙari. Albashinmu wani lokaci ma bai kaiwa miliyan 1. Tunda kuna cire mana kuɗin mota da kuka bamu. Kun ce kujerun da muke da shi a gidajenmu bashi kuka bamu, sai mun biya. Kun ce hayan gidaje da muka ɗauka a cikin albashinmu ne, sai mun biya. Wallahi billahi lazimin, a ƙarshen wata wani na samun kusan 300 ne ma a albashinsa bayan an cire cire.
Gaskiya aikin majalisa bai kamata a ce wuri ne wanda za a rinka samun kuɗi ba. Kamata ya yi a ce abu ne na sabis, wakiltar jama'a. Wuri ne dai kamata a rinka yin doka. Bai kamata a ce mutum baya da sana'a sai aikin majalisa. Shi dan majalisa inda yake samun kuɗin shi ba wurin albashi ba ne, wurin allowance ne.
Ina fahimtar da 'yan Najeriya cewa albashi da aka yadda ana suna samu 'yan majalisa bai kai miliyan 1 ba. Amma akwai abin da suke ce ma constituency ne ko operating cost ne ko wane ne, running cost.
Na 'yan majalisa?
Na 'yan majalisa. Wannan mu ba daga wurinmu ba ne. Akan ce min wai dan majalisa yana karɓan ko miliyan 8 ne ko 9 ne, sanata kuma yana karɓan kamar miliyan ko 10 ne ko 11 ne.
Ita ma dai maganar siyan motocin 'yan majalisun ƙasa da yunkurin tsige shugaban majalisar na dattijai na cikin rigingimun cikin gidan majalisar da aka fara su tun da fari.
Babu wanda aka yana wayo kamar ɗan majalisa, ɗan majalisa ma ɗan majalisar tarayya. An ce a sayi mota, motar ma bashi, wadda kafin na gama majalisar nan shekara 4 sai na biya wannan bashi gaba ɗaya kafin a kyalin tafi. Kuma ana kyashin an ce kar a saya mun, ba kuke ta aka saya bani ba. Alal misali, dan majalisa ya gwada minista, ba ministan da yake da kasa da mota 10 wanda suke bayansa 10. Kuma ni dan mukamina ya fi na minista. Ana magana ana terere akan a bani mota ɗaya zan yi aiki da ita.
A tsige ta yaya? Me yayi da za a tsige shi? Ai sai kai laifi.
Ai an ce yana faɗin abubuwan da kuka yi a sirri.
Mu ba mu yi komai asiri ba, duk abin da ya faɗa haka yake. Ah, ni dan majalisa ne, an sa mini miliyan 2 a cikin account ɗina, wanda kuma ba yau aka fara sa mini miliyan 2 ba. Nawa ne kuɗin nan ne ake ta wani cece kuce? Ku yan jarida ko kuke ta hura abun nan kaman wani abun nan. Babu wani abu da aka yi na siri ko kuma na ɓaci da zai kawo a cewa yau an cire shugaba.
To ki raba triliyon 28 budget per capital, wato kowane ɗan Najeriya nawa za ki samu? Ya kamata yanzu muna kasafin kuɗi na triliyon 50, triliyon 60, don mai muna da resources ɗin. Idan za mu kamanta gaskiyan da ya dace tsakaninmu, muna da kuɗin, muna da ma'adanan, muna da komai da zai yi kasafin kuɗi na biliyan 50, biliyan 60 har biliyan 70.
Mai sauraro, iyaka batutuwan da za mu iya waiwayen su cikin wannan shekara kenan, sai dai kafin shiga sabuwar shekara muna da wani somin taɓin da muka yo muku guziri. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore kuma Lami da Fulbe, Alhaji Bello Abdullahi Bodejo ne daga kara lokacin da ya kai ziyarar ta'aziyya garin Tudun Biri.
Irin wannan abin da ya faru a Tudun Biri abu ne wanda yake mu Fulani makiyaya a gaskiyar magana ya saba faruwa a al'amuran Fulani a dajijjika. Amma wanda ya bayyana karara abin da ya faru a tsakanin jihar Nasarawa da jihar Benue, inda aka kashe irin wannan bom ɗin ta fada ta kashe mana mutane magidanta mutum kusan 40 da wani abu. To wa ba wannan kuma mu Fulani makiyaya irin wannan abun ɗaiɗai yana ta faruwa da Fulani a daji, wanda ba Fulatani yana kiwo ba ɓarawo ba ne ba komai ba ne, zaka tarar da cewa a irin wannan abun ya same shi sai ka ga ya rasa dabbobinsa da sauransu, wanda suke aje a bombin ɗin gidan Fulani a gama da 'ya'ya da mata da maza gaba ɗaya. Idan jami'an tsaro suna ce kuskure ne irin wannan abun, amma mu Fulani makiyaya a gaskiyar magana sai mu ce kuskuren ya yi yawa. Na taho domin in zo in ganewa ido na wannan abin da ya faru. A sai mu da mun ɗauka da cewa ainihi Fulani na dajijjika ne kawai ake ce irin wannan kuskuren yake faɗa musu. To a sai har a kusa da gari ma mutane wanda suke maulidi ma wannan abin zai iya faɗa musu. To abin ne ya girgiza ni, ya dame ni ƙwarai da gaske. Na taho domin jajantawa waɗannan mutanen wannan abin da ya faru da su.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin shirin manuniya na ƙarshe a wannan shekarar kafin shiga sabuwar shekara. Sai dai kafin mu yi sallama kuma sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe madafin iko cewa kwanakin da ake keɓe musu fa ƙara ƙarewa suke kullum kwanan duniya muka wayi gari. Domin kuwa daga juma'a na ma saura kwanaki 1246 ne su yi sallamar sakin kujerun da su ne dama suke alfahari. Kuma a madadin dukkanin abokan aikin da kan taimaka wajen tabbatar da wannan shirya zo muku, musamman dai abokan aiki daga dukkanin jihohin Najeriya, Nijar da Ghana da kan gano mana muryoyin da su ne shirin kan zo muku kan tsari. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirin gabatar ne ke cewa sai kuma wata sabuwar shekara idan Allah ya sake haɗa mu a cikin sabon shirin na Manuniya.
To da a gaida na Ikira, kamar yadda muka alkawarta, ga nasihar Juma'a kan muhimmancin bin hanyoyin sulhu da sasantawa.
Sunana Imam Dr. Muhammad Nurayn Ashafa. Babu shakka babu wata hanya a duk duniya gabaki ɗaya da za a iya zauna a samu maslaha sai da tattaunawa. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu haka. Za mu ga duk yadda aka yi a ƙarshe a Makka, bayan an ci abin da aka yi, sai da aka zauna kan dandali aka tattauna. Fatahin Makka bata zo ba sai da aka zauna aka tattauna yarjejeniya na Hudaybiya, wanda sakamakon shi aka samu babban nasara, Makka ta koma ƙarƙashin musulunci gabaki ɗaya. Kuma haka zalika dukkan yaƙin basasa na ɗaya ko na biyu akan tattaunawa ake warware ta. Saboda ka yan uwa da suke ɗamara cewa an cuce su, babu shakka ana iya cutar da kai, ana iya zaluntanka, amma ƙarfin to da ɗaga hammata bai ba da mafita. Babban mafita a koma kan teburi a zauna a tattauna. Shi yasa musulunci ya ce a sulhu khair. Babban abin da ke faruwa yanzu shine siyasa ne, ana ne ƙoƙarin a siyasar da al'amura ta addini. A wancan karon malamai suke rigima, amma yanzu 'yan siyasa ne suke gaba gadi, suka wuce gaba wajen amfani da addini da kabilanci da bangaranci wajen neman tashin hankali a wannan ƙasa. Kuma ina babban kira da su sun ce wannan fitinan da suke son su kunno kai, in suna ganin su sun cetu ne, 'ya'yansu ba su fita ciki da iyalinsu. In suna ganin iyalinsu da 'yan sun fita, to danginsu suna nan a wannan ƙasa tare da su. Saboda haka muke kira da babban murya su ji tsoron Allah, su ji tsoron makoma sakamakon su da ubangijinsu, su ji tsoron ahalin da za su sa wannan ƙasa a ciki. Dan wannan ƙasa a yau ƙasan gadon mu ne. Musulmi ba zai iya kora Kirista a wannan ƙasa ba, Kirista kuma ba zai iya kora musulmi a wannan ƙasa ba. Kuma Allah ya gama a cikin Alƙur'ani mai girma, da ya so ne da ya mai da mu ya harshe ɗaya, addini ɗaya, alƙibla guda. Amma dan ya jaraba mu, ya jaraba imanin mu a cikin mu'amalan mu, sai mu harsuna daban-daban da yare daban-daban, kuma sakamakon komai yana wajen Ubangijinmu.
To madalla, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
A jiya Alhamis ne hukumar ƙidayar jama'a ta Amurka ta fitar da adadin da ya nuna cewa yawan al'ummar duniya ya karu a shekara guda da yawan mutane da suka kai miliyan 75, inda a ranar da za a shiga sabuwar shekarar nan adadin mutanen a duniya zai kai sama da biliyan 8. Karuwar a duniya baki ɗaya a shekarar da ta wuce ya kasance ne a kashi 1 daga cikin 100 kacal. Yayin da a farkon shekarar 2024 hukumar ƙidayar jama'a ta ce ana sa ran haihuwa da kashi 4.3 da mutuwa 2 a cikin kowane sakan guda a faɗin duniya baki ɗaya. A jiya Alhamis sojojin Ukraine suka ce dakarun Rasha sun kai mata hari cikin dare ta amfani da jirage marasa matuƙi takwas da suka kaddama daga yankin Rasha da ke kusa da kogin Azov. Dakarun saman Ukraine sun sanar ta kafar Telegram cewa dakarun tsaron sararin samaniyar su sun yi nasarar kakkaɓo bakwai daga cikin jiragen marasa matuƙi da aka harba zuwa yankunan Dnipropetrovsk, Kirovohrad da Zaporizhzhia. A jiya Alhamis shugaban mulkin kama karya na Belarus ya halarci wani taro da gwamnati ta shirya da yaran da aka shigo da su daga ƙasar, wato daga yankunan Ukraine da Rasha ke iko da su, inda a fili ya yi kunnen uwar shegu da ƙorafin da ƙasashen duniya ke yi game da shiga sharaba shanu da yake yi da daga batun kwashe yaran ƙasar Ukraine da Moscow ke yi. Da yake magana a yayin taron bikin tarbar wani sabon rukunin yaran na Ukraine gabanin hutun sabuwar shekara, shugaba Alexander Lukashenko ya sha alwashin rungumar yaran, inda ya ce za mu kai su gidajenmu mu adana su mu kuma samar musu da ƙuruciya mafi farin ciki da inganci. Jami'an Belarus ɗin dai ba su faɗi adadin yaran da Ukraine ɗin, wato na Ukraine ɗin da aka shigo da su cikin ƙasar ta Belarus ba. A jiya Alhamis ne ƙasashen Jamus, Birtaniya da Amurka suka yi Allah waje da ƙarin makamashin uranium da Iran ke samarwa mai ingancin kashi 60 daga cikin 100 da ya kusa kaiwa ga amfani a matsayin makamashin nukiliya.
To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai can an jima da ƙarfe 8 na safe agogon Najeriya za a ji mu da wasu sababbin shirye-shirye. Yanzu a madadin Hauwa Sharif da ta taya ni gabatar da shirin, sai kuma Dadi Balawe da ya tsara shirin ya bada umarni, da ma injiniyan mu na yanzu Mr. Kevin. Murtala Faruk Sanyin na ke muku fatan alkhairi. Ma'asalam, ku kwana lafiya, mu kuma ku yi lafiya, mu kuma mu kwana lafiya.